شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya a bisa ga ni'ima irin ta addinin Musulunci da ya yi mu musulmai, kuma ya yi mu daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, muna cikin watan Ramadana, yau 1 ga watan Ramadana, shekara ta 1440 da nawa? Da 45, hijira na alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina. Yau ranar Litinin, ranar da kuma aka haifi manzan Allah Azumin yau akwai falala da yawa a ciki, akwai falala da yawa a ciki.
sallallahu alaihi wasallam.
Gashi watan Ramadan kuma ya zo shekara ta biyar, domin duk abin da ya zo a cikin biyar akwai falala. Kuma ga kuma ranar da aka haifi manzan Allah. To wannan gaskiya, wannan azumin shekarar nan, duk wanda bai dukufa ya yi addu'o'i ba, an bar shi a baya. To a gurguje za mu fara karatun tafsirinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Jami'ur Rasul. Matattara ne na kare martaban manzon Allah da kuma duk wani musulmi wanda aka zalunce shi, za a nema masa hakkinsa a musulunce a faɗa domin ya yi amfani. Yana da kyau azumin da muke yi ma mu san menene sharuɗansa kafin mu yi shi. Ewa ana azumi ba san sharuɗansa ba. To dangane da haka, karatunmu na farko yau za mu taba wasu abubuwa daga sharɗan azumin kafin ma kai tsaye mu shiga tafsirin. Wallahi da yawa mutane suna azumi ba san sharuɗansa ba. Kuma a wannan waje, kafin mu shiga karatun kai tsaye, za mu gode wa waɗanda suka tsaya, suka nace, suka ba da lokacinsu akan wannan tafsirin, komai ya tafi daidai. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda suka riga mu gidan gaskiya da yawa, daga iyaye da abokai da ƴan uwa da makwabtan masallacin nan, duka muna musu addu'a Allah ya ji kansu. Da wasu suna nan da su za a zauna wannan karatun. Allah ya yafe musu, Allah ya haskaka kaburburansu. Ba za mu manta da duk abin da za mu yi, ba za mu manta da malamanmu wanda suka shiryar da mu hanyar gaskiya ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ba za mu manta da shabab wanda suke biye da wannan karatu dare da rana. Akwai wanda suka ba da gudunmuwarsu don karatun ya tafi daidai na kuɗi, akwai wanda suka ba da gudunmuwarsu, wanda suka bayar da jikinsu, akwai da shawarori, duka Allah ya saka musu da alkhairi. To wayannan abubuwa, duk karatun duniya baya tafiya sai da haɗin kai. Musulunci da kansa da haɗin kai musulunci ya kafu ya zama addini. Dangane da haka, musulmai ana son duk abin da za su yi su ba da haɗin kai a tsakaninsu. Wannan karatu mun fara shi, muna kuma neman yaddan Allah a ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana ikhlasi a ciki. Kuma duk abin da za mu faɗe shi a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kitabu was sunna, Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kira za mu yi shi bai ɗaya wannan karatun. Idan kuka bibi wannan karatun, musamman ma wanda suke zuwa karatu nake gayawa, wallahi kar ka zo da wani manufa daban, ka zo da manufar kana son ka san wani abu a wannan azumin. Wallahi za ku koyi darasi da yawa a wannan karatun. Ba abin alfahari za mu yi ba, za ku koyi abu da yawa. Kuma ba alfahari muke ba, a shirye muka fito muka zauna akan wannan mimbarin don mu faɗi gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu yi kauce-kauce ba, ba za mu muzantawa kowa ba, sai dai mu sanya wa mutum farin ciki. Insha Allahu, wannan karatu, farkon wanda za mu fara godewa daga manyan malaman garin nan shine Maulana Sheikh Ibrahim Khalifa ibn Maulana Sheikh Abagoni. Alhaji Ibrahim Abagoni Yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙarfafa ni in yi karatu a wannan shekarar. Da yanzu na tafi a umra ma na bari. Musamman ya tada ‘ya'yansa suka taho, suka ce duk abin da karatun nan yake nema, a je a tsaya a tabbatar da cewa karatun nan ya hau social media, duk duniya an kalli karatun nan. A yanzu muna karatu, duk duniya suna kallo. Wannan kuma tun da muna da son hakan ai, amma Khalifa Maulana Alhaji Ibrahim ibn Maulana Sheikh Abagwani, wannan da himmarsa aka yi wannan abun, Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu malamai akwai hasada a cikin zukatansu, amma shi Allah bai sa masa hasada ba. Tun a da in muna karatu zai ce yana son ya ga karatunmu ya tafi daidai. Kirana yake yi mai hira da shi, ya ce ina son karatun nan ya tafi daidai. Kai, hatta ma shi da Sheikh Abubakar Gonimi kan cewa suke in lokacin da za sa karatunku a Dandal Kura rediyo ƙarfe 11, ko bacci muke, muna son a kama mana muji.
Allahu akbar.
Akwai daɗi wannan abu, manyan malamai haka a ce suna jin karatun kuma suna son a ce kullum sai sun saurari karatun. Akwai Sheikh Tijjani, abokinmu ne sosai, amininmu ne, amma ya fi mu shekaru, yana can cikin gari. Yana da aboki Sheikh Abubakar Gwani Gabciya, shi yana sauraron karatunmu a wancan shekara. Sai Gwani Gabciya ya taho wajensa, sai ce, "Wani karatu kake ji?" Ya ce, "Ina jin karatun Jami'ur Rasul ne." Ya ce, "Ka sa hankali sosai, akwai fahimta da hikima da yawa a ciki." Ya kira ni a waya yake ce min, "Gwani Gabciya ga abin da ya faɗa." Ya ce, "Ni ba kai nake wa murna ba, kaina nake wa murna da ya tarar da ni bai kushe karatun ba."
Allahu akbar.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke yabawa Sheikh Gwani Gabciya, cewa yana da insaf.
Alhamdulillah.
Ina fata an gane. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana ikhlasi a cikin karatun, kuma ya ba mu damar zama mu aiwatar da duk abin da ya kamata a cikin karatun bi iznillahi. Kuma insha Allah za mu ba da lokacinmu. Yana da kyau mu godewa kuma wanda ya ɗauki nauyin karatun. Ba ku ce wa ya ɗauki nauyin karatun a sa gidan rediyo ba. Ba 100,000 ba, ba 200,000 ba, ba 300,000 ba, kuma ba gidan rediyo ɗaya ya ɗauka ba.
Alhamdulillah.
A Kano ya biya gidan rediyo ɗaya, sannan ya je Abuja ya biya gidan rediyo ɗaya, a Maiduguri ya biya gidan rediyo ɗaya. Ba zan gaya muku sunansa a yau ba, sai gobe.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
To irin wayannan su ake nema wanda za su taimaki addini a yaɗa gaskiya. Ina fata an gane. Hatta iyalansa suke cewa, shi yake cewa iyalaina sun ce mu ɗauki nauyin karatunku, saboda babu karatun da yake dadatawa mutane in suna sauraro suke sanin addininsu da kuma annabinsu da ya zo da addinin, ba a bar shi a baya ba. Shi yasa muke son karatun.
Alhamdulillah.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Gobe za mu gaya muku waye. To ƴan uwa, a gurguje za mu shiga karatu. Shin azumi ne yanzu muka fara ba? Ala man yajibu sawmun Ramadan? Akan wane ne azumin watan Ramadana ya wajaba? Akan wa ya wajaba? Musulmi zai iya cewa eh, musulmi a kansa ne azumin watan Ramadana ya wajaba. Haka ne. Sawmun Ramadana wajibun ala kulli muslimin, sai aka ce balighin, musulmin da ya balaga, amma aqilin, musulmin da ya zamanto mai hankali, qadirin ala sawmi, wanda zai iya yin azumin. Kaga lafiya ana buƙatar sa a nan. To so da yawa musulmai sukan iya bukatuwa da wasu abubuwa na sha'awace-sha'awace a cikin watan Ramadana, ko kuma a ce wasuwasi. To shurut na azumi ya cancanta musulmi ya gane guda huɗu ne sharɗansa: al'aqlu wal bulughu wal kudra ba'da al-islam. Bayan sharaɗi ne musulmi ne zai yi azumi. Duk wanda bai shiga musulunci ba, ko ya yi azumi bai da lada.
Sai mai hankali, mahaukaci ba zai iya yin azumi ba, ko yayi bai da lada, domin abin yana buƙatar hankali. Bulug, yaro ƙarami bai hau kansa ba, ko da yayi ba za a bashi ladan wannan azumin kamili ba. Wal kudra, a nan ana nufin iko, wato cikakken lafiya in kana da shi. Ahlul ilmi, malaman ilimi magabata kaf suka tafi suka ce yi umaru bihi sabiyu, za a iya ba da umarni ga yaro ƙarami ya yi azumi, idza ataqat, idan ko yaron nan ya zamanto yaro ne wanda yake da himma, za a iya horar da shi azumi ko da bai balaga ba. Kasalati yu'maru biha lis-sab'i sinin, kamar yadda sallah za a ba da umarni yaro ƙarami ya yi shi in yana da shekaru 7, wa yadribu alaiha lil ashri, hatta za a iya dukansa in ya kai wato shekaru 10 in baya sallah. To kamar haka an ce wasu a kaulin aka ce yaro ƙarami ma zai iya yin azumin, za a iya bashi ladan. To yana da kyau a sharɗan azumi musulmi ya gane cewa azumin nan da muke yi farilla ne. Farillan fala yasihu minal kafiri, baya halatta, baya inganta kafiri yayi azumi hatta yuslima, har sai ya zama musulmi sannan azumin zai karbu. Wal aqlu fala yasihu minal majnun. Al aqlu na biyu kenan, azumin sharɗinsa shine sai ka zama mai hankali. Fala yasihhu minal majnun, mahaukata ba zai inganta ba su yi azumi hatta ya aqila, har mahaukacin sai ya zama mai hankali. Sai kuma at-tamyiz, fala yasihhu min as-saghir, sai mutum ya balaga, ba zai yi yaro ƙarami ya azumi a bashi ladan ba hatta yumayyiz. Sai kuma menene? Wa inqita'u dammil ha'id, wanda ya zamanto tana da jinin biki ko haida, fala yasihu min al-kha'it illa yanqati'a dam'uha aw yanqati'u dam'uha, sai mutumin da aw macen da take haida, jinin haila, sai jinin ya yanke tukunnan azumi zai inganta. Min babil aula shine niyya. Da yawa mutane ba sa niyya, kawai sai su ce mun tashi da azumi. Haka ne ko ba haka ba? To innamal a'malu binniyat. Min al-layli li kulli sawmin fi as-sawm al-wajib li kulli yawmin an-niyya. Yana da kyau kowane mutum yayi niyya a kullum. Wannan kauli ne guda ɗaya, amma kaulun raji, magana mafi inganci shine idan kai niyya so ɗaya ya isa, ba kullum sai ka yi niyya ba. Wasu malamai ne suka ce kullum sai ka yi niyya, yau in ka yi niyya gobe ma za ka ce na yi niyya, jibi ma sai na yi niyya. Amma dai mafi ingancin magana, mallam yubayyit siyami qabla al-fajr fala siyama lahu, in ji manzon Allah. Wanda bai yi niyya ba kafin alfijir, kafin alfijir bai yi niyya ba, bayan alfijir ya ce ya yi niyyan dama zai azumi, bai da azumi. Ku sani ana bayyana mana niyya ne. Dole ne musulmi ya yi niyya a yayin da zai azumi, kuma wannan niyyan nasa dole ne ya tabbata cewa irin niyya ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a ƙarƙashin innamal a'malu binniyat. Ina fata an gane. Azumi farilla ne, Allah ya faralta mana mu musulmai. A ka'ida kuma sai ka zama mai hankali, a ka'ida sai ka balaga. Mun ji wannan karatun ko? Alhamdulillah. Akwai sunnonin azumi, shine ta'khiru suhur, jinkirta sahur. Kar kai sahur da wuri ka kwanta, a'a, ka tashi kai sahur. Wa fihi barakatun azima, a cikin sahur akwai albarka mai girma. Waɗanda ba sa sahur su fara sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a yi sahur, ko da da ɓarin dabino ne ko ruwa ne ka sha saboda sahur, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunnansa na farko kenan, at-ta'khiru sahur ila akhiril juz'i min al-layli, ya zuwa ga farkon juz'i na dare.
Malam yakhsha tulu alfajr, matuƙar mutum baya jin tsoron kada alfijir ya keto, to ya kamata yayi sahur kafin farkon dare. Ina fata an gane. Wata ajilul fitri na biyu kenan. Idan an ce rana ta faɗi, kai gaggawa ka buɗe baki, ba sai ladan ya kira sallah ba. Ina fata an gane. Akwai ladanan da suna gadara a azumi, ba sai na kira za su sha ba, wai sai ya zauna. Shi ma irin lokasan kowa da lokacinsa. An gane ai? Kowa da lokacinsa. Polis ya kama makwabcinsa mai kuɗi. Kowa da lokacinsa. Makwabcin shi yake ba su abinci, shi yake ciyar da su, yake za su ce ai lokacinmu ne a gada. Fi a'malil khairi wa fi muqaddamati zalika al muhafazatu ala salawatil khamsi. Kai gaggawa na uku shine a cikin sunnonin azumi, kai gaggawan aikata duk wani aikin alkhairi. Addu'a ne, karatun Alkur'ani ne, ziyara ne, amru bil ma'ruf ne, nahyu anil munkar ne. Ina fata an gane. Duk wani aikin alkhairi ka yi shi, amma fa ka gabatar da kiyaye salloli guda biyar ɗin nan. Wa fihi muqaddamati zalika al-muhafazatu ala salawatil khamsi. A ciki akwai gabatar da salloli guda biyar, su ne a gaba. In baka sallah guda biyar ɗin nan, duk addu'an da kake, duk karatun da kake, duk sadakan da kake, ofi ne. Salloli guda biyar ɗin nan suna gaba da wannan. Sannan kuma a cikin salloli guda biyar ɗin ana so ka kiyaye aukatiha ma'al jama'ati, lokutan sallan kai shi daidai tare da jama'a, ma'ana a cikin masallaci au ko kuma jam'i tare da jama'a. Wa ada'iz zakatil amwali, sannan in Allah ya hora maka kuɗi, kai mai kuɗi ne, to ka cire zakka. Zakka ba irin na wayo irin na wannan zamanin ba. Shi yasa ma aka ce zakkan in zaka cire, ila mustahiqiha, ka bawa wanda ya zamanto hakkinsa ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba wanda ba hakkinsa ba. Su waye ne hakkinsu? Allah ta'ala ya irga mana wanda za a ba su zakka. Innamas sadakatu, lalle sadaka a nan ana nufin zakkan kenan. Allah me ya ce? Lil aghniyai?
Lil fuqara'i.
A'a, lil fuqara'i, a bawa fakirai. Su waye ne fakirai? Wanda ba zai iya ciyar da gidansa rana ɗaya ba, sai ya fita, bai da abincin kwana ɗaya, fakiri kenan. Wal masakin, da miskinai. Su waye ne miskinai? An san miskinai. In an ce miskinai, ba irin gurgu ko makaho ko wanda na ƙasashe ba. Ina fata an gane. To yanzu zakkan yanda Allah ya faɗa ba haka ake yi ba yawanci. Dan Allah, ko wanda ya taba samun zakka a masallacin nan ɗaya daga hannu. Ni dai ban taba samu ba. Kaga, amma ai wasu suka kalle mu za ci ana ba mu zakka ba. Wallahi ni ba wanda ya taba bani zakka. Kai addu'a Allah ya baka kuɗi, kai ma ka cire. Masu kuɗi suna family and friend ne a cikin zakkansu. Idan mai kuɗi ya cire zakkan nan, zai kai wa abokinsa ya ce ka ba wa 'ya'yanka da matanka. Shi ma abokin in ya cire zai ce ka kai ka ba wa 'ya'yanka da matanka. Hatta a cikin zakka ana biyan bashi. Akwai wanda yana ɗaukan kaya na kwanan nan ya zo ya ce min, "Malam, ina ɗaukan kaya na miliyan 2, miliyan 2, ina biya, ina biya, sai bashi ya zo ya yanke min, ya hau kaina, ban biya ba, naira 750,000. Da zai bani zakka ya ce ya zare a cikin bashin." Zakka bai yi bayi ba zakka ba ne wannan, zara ne ai. Ko kuɗi aka baka ka kai wa mutum, ka ce kana bin sa bashi, bari in zare kuɗin iya bashi na, baka yi daidai ba. Ina fata an gane. Yana da kyau musulmai su tashi kai tsaye su kiyaye lamuran zakka. Mu dai a garin nan ba mu san muna da gidan zakka ba, amma a Kano akwai. Masu kuɗi in suka ɗauki zakkansu za su kai gidan. Idan zakkan yayi yawa, sai a kasafta shi ma talakawa. A garin nan akwai wannan gidan? Babu. Ba babu masu kuɗi ba ne fa, akwai masu kuɗi da yawa a garin nan, amma cire zakkan yana ba su wahala. Maiduguri wasa ne?
A cikin nan fa akwai masu miliyan 15, miliyan 20 a cikin masallacin nan. Ba za a rasa ba. Allah, kuɗi yana magana ne to? Kuɗi yana magana? Ai baya magana. Akramakallahu. Eh, a ban ce kai ba fa. To zakka yana wajabta ne, ina fata an gane. Duk kuɗin da ka aje shi, adadin zakka in ya kai, a yanzu ina ga zai kai aƙalla a kowane miliyan 1, a kowane miliyan 1 za ka iya cirewa kowane miliyan 1 zakka, aƙalla zai iya kai 25,000. To misali kana da biliyan 1, nawa ne zakkan gaba ɗaya? A miliyan 10 ne fa za a samu nawa? Miliyan 1 da dubu ɗari nawa? Da 250,000 ne na ga ko? Eh?
300,000.
350. A miliyan 10 tukunna, miliyan 1 da 350,000. A hakan in suka cire zakkan fa masu kuɗin.
Bai kai ba fa. Bai kai.
Akwai mai kuɗin da kai, bari in ba ku labari.
Ba ba Allah.
A nan garin Maiduguri ne, ba wani waje ba ne. Da ya cire zakkan, da ya ga zakkan yayi yawa. Kai, lissafin ka bai daidai ba.
Bai daidai ba. 250,000 ne ba gaba ɗaya.
Ai ina karatun ya zo mun, ka rikitar da ni ne ai. Lissafi na yana gaba da naka. Akwai mai kuɗin da fa, akwai mai kuɗin da ya cire zakkan, da ya ga tarin kuɗin ya yawa, ya ce kai, ya girgiza kai, ya ce wannan duk na zakkan ne? Aka ce eh. Ya ce a mayar da su sai wata shekara. A shekaran da bai cire zakka ba kenan. Allah ya kiyaye. Al-iksaru minan nawafil salati was sadaka wa tilawat al-Qur'an, wannan daga cikin sunnonin azumi yake. Yawaita nawafil, idan aka ce nawafil, duk aikin da ba na farilla ba ya zama nafila. Ina fata an gane. Da sadaka da karatun Alkur'ani da salloli raka'o'i duka ya kamata mutum ya yawaita yi a cikin wannan wata mai albarka. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa gairi zalika min fada'ilil a'mal, duk ayyuka na falala in ka sani ka yi shi a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Wa an yakula idza shutima inni sa'im fala yasubbu man sabbahu. Idan mutum ya zo ya yi maka wargi ko ya maka wasa ko ya zage ka, ka ce ni mai azumi ne, kar ka yi faɗa da shi. Daga cikin sunnonin azumi yake wannan ma, kiyaye faɗa. Ina fata an gane. Kar ka yi faɗa a cikin watan Ramadan ko zage-zage. Wala yusiu ila man asa ilaihi bal yukabilu zalika bil ihsani. Kada ka binciki au kada ka bi mutum idan ya muzanta maka kai ma ka muzanta masa, a'a, ka bi shi da kyautatawa a cikin wannan watan Ramadana. Dan me yasa? Dan ka rabauta. Wa an yad'u inda alfitri bima ahabba, ka kira mutane a lokacin da kake buɗe baki wanda kake son su, ka kira su ku yi buɗe baki da su domin ka shiga cikin falala. Ina fata an gane, ba irin buɗe bakin yanzu ba, kowa kirf a ɗaki, kankaransa a gefe, ɗan wakensa a gefe, ɗan wani alalensa a gefe. In ana assalamu alaikum zai ce ka duba waye ne, abinci nawa ne, as-sawmu li, azumi nawa ne, ni zan ba da ladan, ba wanda ya san kwatankwacinsa. To ladan fa irin yadda za a baka, za a ɗauki na wanda ka bashi abinci ya ci ɗin ba tare da an taba nasa ba, a hada da naka a baka, kuma shi ma a bashi ladan ya ci abincinka kuma. Sannan daga cikin sunnonin azumi yake, wa min zalika an yaqula Allahumma laka sumtu. Idan ka zo buɗe baki ka ce Allahumma laka sumtu, ya Allah dan kai ne azumin, wa ala rizqika aftartu, akan arzikinka ne nake buɗan baki, ma'ana arzikin da kai min da shi nake buɗe baki. In ka sha ruwa arzikin Allah ne, in ka ci abinci arzikin Allah ne, kasan da ka zauna arzikin Allah ne, lafiyan da yake cin abincin arzikin Allah ne, azumin na Allah ne, kai ma na Allah ne. Ina fata an gane. To shi yasa ake son kai wannan addu'an, Allahumma laka sumtu Wa ala rizqika aftartu. Yana da kyau ka yi wannan addu'an a lokacin da kake shan ruwa. Sannan za ka yi addu'o'i bayan wannan, abin da ka ga dama, ka nema wa iyaye gafara, ka nema wa ‘yan uwa gafara, ka nema wa kanka gafara, bukatunka ka faɗe su. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da mutum zai yi buɗe baki, idan ya ɗaga hannunsa ya yi addu'a kafin buɗe bakin, addu'an ba a mayar da shi, karbabbe ne, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Imam Sa'ad bin Abi Waqqas, sai na Sa'adu ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah, ya ce kada fa ka yadda ka yi addu'ar mugunta a wannan lokacin, zai iya taba azuminka. Kar ka yi addu'ar mugunta. Ina fata an gane. Ka san wasu an ba su wannan ƙofar sun samu dama. Ina fata an gane, sai su je su fara addu'ar mugunta. To zai taba azuminka, in ji Sa'ad bin Abi Waqqas.
Na'am.
Sannan kuma wa an yuftira ala ratbin, mutum ana son ya yi buɗe baki a cikin ɗanyen abu, kankana, gwaiba, lemu, karas, ayaba da sauransu, da ɗanyen abu. Ina fata an gane. Wannan kuma daga cikin sunnonin azumin ake gaya, ba wai wajibi ba ne. Kaga dama ma ka sha ruwanka, in kaga dama ka sha kununka, amma sunnan ake karantar da kai yanzu, sunnonin azumin. Sannan kuma ni da na gani ma da idona, wanda ana Allahu akbar, Allahu akbar, sai kunna tabansa kit ya fara haka. Ashe shi jira yake a kira sallan, abin yana damunsa, bai sha taba ba. Akwai mutane kala fa, abin da yake ransa ne. Kaga shi ma ya shiga nau'in ɗanyen. Mutane fa kala kala ne fa. Akwai wanda kai an kira sallah ya ce shi dama tun da ya azumi yini ya yi tantakwashi kawai yake nema, kuma an masa da shi zai buɗe baki. Ya za ka iya da mutane? Akwai lokacin da zan tafi Legas a wata azumi, kamar shekaru 16 da ta wuce, kai zai kai 17 ma.
Na'am.
Ina cikin tafiya a cikin mota, lokacin buɗe baki yayi. Da lokacin buɗe baki yayi, kai musulmai kala kala ne fa. Akwai masu imani, akwai wanda suna yin azumin ba san menene azumin ba ma. Giya ne a hannunsa shi. Tun daga Kaduna ya saya giyan. Mu ba mu zata musulmi ba ne, ashe shi musulmi ne. Ana sauka za a sha ruwa, shi da giyan ya fara abin nan. Ina azumin yake a nan? Ba gwara masu buɗe baki da garin rogo da suga ba? Eh mana, abinci ne ba haramun ba, amma giya ai mutlaq haram ne ai. Sannan kuma yana da kyau mutum in ya gama buɗe bakin, bayan ya gama addu'a, ya sha ruwa, bayan ya sha ruwan sai ya ce Allahumma takabbal minni innaka antas samiul alim. Ya Allah, ka karɓa daga gare ni, ko takabbal minna, ka sa mutane gaba ɗaya, ka ce ya Allah, ka karɓa daga gare mu, kai ne mai ji mai gani. Ina fata an gane, mai ji mai gani masani.
Na'am.
Ko a harshen ka zaka iya faɗa, ba zaka iya faɗa da larabcin ba. Ina fata an gane. Duka wannan sunnoni ne na azumin muke karantawa. Sannan daga cikin hukunce-hukunce akwai niyya, niyyan azumin. Shuruɗin niyya kuma min saumil fardi, azumin da ya zama farilla irin Ramadan ɗin nan, dole ne a yi masa niyya. Wa kaza kullu saumin, haka kuma dukkan wani azumi sai ka yi masa niyya. Wajibun kal qada'i wal kaffara, haka wajibi ne idan kaffara ne, azumin kaffara ne, azumin biyan bashi ne, duka sai ka yi niyya. Li kaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Sannan ya tabbata daga hadisi daban har yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan za ka yi niyyan azumi, za ka yi shi ne kamar yadda muka faɗa da farko, kafin bullowar alfijir. In alfijir ya fito, baka da azumi. Man lam yajma siyama qabla alfajr, wanda ya hada azuminsa yayi niyya kafin, ina fata an gane, kafin fitowar alfijir, ya yi niyyarsa, wannan shine niyya daban, amma bayan fitowar alfijir bai da azumi. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wannan ɓangaren niyya kenan. Sannan yana da kyau musulmi idan yana yin azumi ya kula da abubuwa kamar haka. Taɓa ɗanɗano. Yanzu makilin, da yawa mutane suna amfani da makilin, haka ne? Makilin, da yawa mutane suna amfani da makilin. Mutum zaka ga yayi sallan asubahi, ya ɗan yi baccinsa, in zai tashi sai ya brush. Ba kyau.
Na'am.
Yana taɓa azumi. Kai, asuwakin ma da aka ce a yi fa, an ce kar ka yi da ɗanyen itace. Ina fata an gane.
Na'am.
Kar ka yadda ka yi da ɗanyen itace azumin ma.
Na'am.
Asuwakin ma busasshen itace ake so, saboda me? Ɗanyen itacen yana da ɗanɗanon da zai iya taɓa azuminka.
Na'am.
Imam Nawawi ya ce ka kula da sanya tulare wanda zai taɓa maka azumi. Mai jefa magani a kunnensa, maganin yana tahowa, akwai jijiyan da yake haɗuwa ya taho makokoro, zai taɓa azuminsa. Ina fata an gane. Amma malamai da yawa sun tafi akan cewa na ido zaka iya jefawa. Ina fata an gane.
Na'am.
Mai sa abu a hancinsa kan mutlak, duk wanda ya sa wani abu a hanci a yayin da yana azumi, azuminsa ya zamanto babu shi. Masu shan matala Da menene, gumne ko kumne ko kukumne ko menene, abu dai kala kala ga sunan, duka wannan yana bata azumi.
Ta yi masu nare.
Ina fata an gane. Azumin mu, mu kiyaye shi yadda ya dace.
Wayan bin ne Hausa wale ta.
Mu kiyaye azumin mu yadda ya dace. Sannan wanda yake shakku akan azuminsa, mai shakku akan azumi, kad naha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani ani siyami yawma shakki. Yayi hani game da ranan azumi amma kuma ana shakka. Ma'ana anya an ga wata, anya an gani, kaga shakka ya shigo ciki. Ina fata an gane. Shi yasa aka ce in za ka yi azumi kar ka yadda ka yi da shakku. An ga wata, eh, ka yadda ka yi azumi. In baka yadda ba, kar ka yi, domin azumin dan Allah kake yi ba dan wani kake yi ba. Amma in imamu adil, shugaba adali ko jagora adali, in ya ce an ga wata, za ka iya yin azumi ba tare da ka yi bincike ba saboda adalcinsa. Ina fata an gane. To a azumi ba a son a sa shakku. A hadisi ya tabbata cewa yawmu shakki wa huwa al-yawmu alladhi yajuzu yahulu fihi al-ghaib gaimu. Idan aka ce al-ghaimu shine gajimari a ranar da ya zo ya lulluɓe sama. Ina fata an gane. Bainan nasi wa bainar ru'yatil hilal, tsakanin mutane da kallon wata. Idan gajimare ya zo ya shiga, ai ba za ga watan ba. To hakan ya taba tabbata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sama yawmal shakki, duk wanda ya yi azumi a ranar shakku, ranar da gajimare ya yawa a sama ba a ganin wata kenan, fakad asa aba kasimin, duk wanda ya yi wannan ya saba wa baban Alkasim, shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma a cikin azumi hukuncin wanda ya yi amai, hukuncin wanda ya yi amai, hukuncin wanda ya yi amai. Kafin mu zo mu shiga direct a cikin azumi, hukuncin wanda yake cikin tafiya. Malamai da yawa suka ce matafi zai iya ajiye azumin ne ko ba zai iya ajiye azumin ba? Matafi zai iya ajiye azumi ko ba zai iya ajiye azumi ba? Maganganu guda biyu ne. Amma magana in akwai ayar Qur'ani, ai maganan komai babu shi. Da Allah ya ce faman kana minkum maridan, sai me ya ce?
Aw ala safarin.
Aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ya zama mara lafiya ko yana cikin tafiya, ya irga kwanakin da ya sha ya biya. Haka ne?
Na'am.
Wal musafiru allazi lahu al kasru, matafiyin da yana da kasaru. Idan aka ce kasaru shine sallan da ya zama sallan azhar huɗu ne, ka kasarta shi, ka rage shi ya zamanto biyu. Sallar la'asar ya zama biyu, magariba ne ba a yi masa kasaru. Isha ma ana yi masa kasaru, asuba da magariba ba a yi masa kasaru.
To idan tafiya ya kai kilomita a yanzu kilomita 60, wasu suka ce 70, amma alasahi kilomita sai ya kai 80, saboda kilomita da mil ɗin a tsakaninsu akwai rata. Mil ɗaya za a iya raba shi ya zama kilomita 3 a yanzu. Ana fatan ana gane karatun ko? Misali, in za ka yi tafiya daga nan zuwa Damaturu, in ka ga dama za ka bar azuminka.
Na'am.
Za ka sha ruwa, ka ci abinci, sai ka biya azumin daga baya. Amma in ka ce, "A ni zan yi azumi na," kuma za ka samu ladanka, ba matsala, kawai ka saba sunnar ne. An fahimci karatun?
Na'am.
Shi yasa aka ce afdal alaihima, ya fi cancanta ga waɗanda suke yin tafiya su bar azumin su rama. Wa in sama, amma ko da za su yi azumin ba matsala, fala ba lahum, babu matsala a kansu. Dangane da wannan ayan, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Idza aftara al maridu, wanda ba shi da lafiya zai iya barin azumi ya sha ruwansa, wal musafiru qada ba'da Ramadan, dukkaninsu za su iya biya bayan watan Ramadana. Wannan ala sahih, ala al-itlaq, ala al-ittifaq ulama ittafa, malamai duka sun yi ittifakin hakan akan wannan aya.
Na'am.
Al-haidu wan nufasa'u, macen da take haila, jinin haila, da macen da ta haihu jini bai tsaya ba, tuftirani, su ma za su yi buɗe bakin su, ma'ana za su sha ruwa su ci abincin su, ba matsala. Wannan muna gaya muku ne dukkan hukunce-hukuncen azumin, mu san da abu kafin mu yi shi. An fahimci karatun? Wanda mace ce take da jinin haila ba za ta yi azumi ba, ta ci ta sha, amma ta ɓoye kanta a lokacin da take ci take sha. Matafiyi zai iya barin azuminsa amma ya ɓoye cin abincinsa, kar ya bayyana cin abincinsa a cikin mutane. Ina fata an gane. Sai aka ce tuftirani wa taqdiyani, za su ci abincinsu su sha kuma su biya. Waye da waye? Macen da take jinin haila da macen da take da jinin biki, nifas kenan. Ina fata an gane. Wa in samata, idan ko za su yi azumin, lam yujzi'uhuma, ba za a saka musu da komai ba, wahalan banza suka sha. Sayyida Aisha radiyallahu anha a cikin hadisin da ta karanta mana, hadisin ta ne, Imam Bukhari ya rawaito hadisin. Aisha ta ce kana yusibuna, mu mata yana shafan mu, tana nufin alhaidu, haila. Fa nu'maru bi qada'i sala aw fa nu'maru bi qada'i sawmi, idan jinin haila ya shafe mu mu mata, annabi yana ba da umarnin azumin da muka rasa shi mu biya. Wala nu'mar bi qada'i salati, amma baya ba mu umarnin mu biya sallah. Mata idan jinin haila ya same su a cikin watan Ramadana, idan jinin su ya ɗauke, azumin da suka sha za su biya, amma sallolin ba za su rama ba, in ji manzon Allah. Wannan duk alar ruksa, ana koya musu sauƙi ne na addinin musulunci. Inna dina yusuf. Alhamilu wal murdi'u, macen da take da ciki da macen da take da shayarwa, hukuncin su yaya a ɓangaren azumi? Imam Nawawi da kuma Ibn Manzir suka ce mace mai shayarwa da macen da take da ciki, idza khafata ala waladihima, macen da take da ciki in tana jin tsoron ɗanta da yake cikin ta kar ya samu matsala, macen da take da shayarwa kar ɗan ya rasa nono, idza khafata ala waladihima, idan suna jin tsoron kar ƴaƴansu samu matsala, za su bar azumin su. Ka ji saukin addinin musulunci ba. Mace mai ciki za ta iya barin azumi in zai wahalar da ita saboda ɗan cikinta. Mai shayarwa za ta iya barin azumi saboda in ɗan ba zai samu nono yadda ya kamata ba. Wa alaihima alqada'u, a kansu akwai amma biyan bashi, bayan Ramadana za su biya abin da suka sha. Sannan kuma wa at'amata ala kulli yawmin miskinan, kullum amma sai sun ce da miskini ɗaya.
Ba wai haka sakakan za su zauna ba, za su ba miskini ɗaɗɗaya abinci. Wa in samata, idan ko kuma suka yi azumin, ajzahuma, za a ba su ladan azumin su. Wa in khafata ala nafsaihima, idan kuma suna jin tsoron kada su cutar da rayuwarsu, aftarata, za su iya buɗe baki su ci abincinsu su sha ruwansu ba tare da laifi ba. Wa alaihima qada'u, sannan akan su akwai biyan bashin azumin fakat. Wannan shine abin da malamai ittifaq suka tabbatu akai, ina fata an gane. Mace mai shayarwa ta ji, idan ba za ta iya yin azumi ba, ta ajiye, ta ciyar da miskini ɗaɗɗaya, ta irga azuminta da bata shayar ba, bata biya ba, bayan Ramadan ta biya. Wannan ruksa ne na addini, inna dina yusr, a babin wannan ne in ji manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abbas shi ma ya zo da wannan bayanin, ya ce wannan shi ne abin da muka koya daga wajen manzon Allah sallallahu irin wannan tausayin. Mace mai ciki abin tausayi ne, mace mai shayarwa abin tausayi ce, ina fata an gane. Sai kuma wanda sufa ya kama shi, al'ajizu an saumi lil kibri aw al maradi, wanda sufa ya kama shi ba zai iya yin azumi ba ko rashin lafiya, rashin lafiyan la yurja shafa'uhu, wanda an yi ta yin magani ba samu magani ba samu waraka ba, ba zai iya yin azumi ba, shi da tsoho, fa innahu yuftiru wa yu'timu, ina fata an gane, wa yut'imu ala kulli yawmin miskinan, su ma abin da ake so su bar azumin kullum su ciyar da miskini da ɗaya. Waye da waye? Wanda cutansa baya warkewa. An sha magani, an yi magani, bai warke ba, to azumin baya kansa, ya ciyar da miskini ɗaya. Sai waye kuma? Tsoho wanda shekarunsa ya yi yawa ba zai iya yin azumi ba. Kalahu Ibnu Abbas, wannan Ibnu Abbas ne ya faɗa a cikin fima rawahul Bukhari, a cikin abin da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa. Sannan kuma la haraja, ya kake ji ko ya je ya ci abinci, an ce ba laifi, amma meye makasudin abin? In kana nasiyan, in ya kasance mai mantuwa ne, baka san ma kana azumi ba, mai fiya wata kawo, sai ta kawo, sai ka sha, amma kana azumi, amma ba da gangan ba, ka manta, Allah ba zai kama ka da laifin ba. Domin akwai hadisin sayyidina Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nasiya, idan dan adam yayi mantuwa, fa akala wa shariba, idan ya ci ko ya sha, falyutimma sawmahu, ya ci gaba da yin azumin sa, fa innahu at'amahu, at'amahu, Allah ne ya shayar da shi, at'amahu Allah, Allah ne ya ciyar da shi, wa saqahu Allah, Allah ne kuma ya shayar da shi. Ina fata an gane, Allah ne ya ciyar da kai kuma shi ya shayar da kai. Dan Allah, inda wani ne yanzu yake ba da ladan azumi kuma ya sa dokan azumin, in ka je ka ci ka sha, ka ce ka manta, zai maka rangwami? Ba zai ba. Amma gashi Allah yana yi. A nan muke kira ya zuwa ga jami'an tsaron Najeriya. Akwai jami'an tsaron da kawai ƙoƙari suke mutum ya yi laifi, ba za su taɓa yaba maka akan kayi daidai ba. To jami'in tsaro abin da ake nema kullum ya yi ƙoƙarin ya ga cewa mutane sun zama daidai, sai ya ji daɗi, shi ma ya samu sauƙi a aikinsa. Wani ne wai road suka tare shi, suka ce driving license, ya ce gashi. Triangle, gashi. Menene menene, gashi. Komai in aka faɗa zai ce gashi. Sai ya kalle shi, ya ce ina reza, ya ce gashi. Ya ce je ka, Allah ya kiyaye. Amma wai bai ji daɗin hakan ba, ana so a same ka da laifi. Akan da a yaba masa, a ce masa wannan ka alhamdulillah irin ka muke nema, da kowa zai zama haka a kasa, da kasa ya zauna lafiya. Amma aka ce ba ji daɗin abin da ya ba, tunda akwai komai a wajensa. To ba a so jami'in tsaro ya ga laifi, yana son ya ga laifi a idansa, a kullum ya so ya ga alheri, sai shi ma ya ga alheri. Ina fata an gane. Rangwami yana da kyau.
Dangane da haka Allah ta'ala ya ce, "Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana." Ina fata an gane. To wannan hukunce-hukunce da muka karanta a taƙaice kafin mu shiga tafsirin mu muka yi, gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu hukunce-hukunce, amma a cikin tafsiri sai mun fassara ayoyi, sannan za mu kawo muku wasu hukunce-hukunce irin wanda ya zo da amai da gangan ko ya yi aman, me hukuncinsa, da irin waɗanda suka je suka sadu da matansu, ko ya billah wasu da suka yi zina kuma yaya hukuncinsu, suna da azumi? Yaya kuma hukuncin wanda ya je aka yi masa ƙaho a yana da azumi? Ya hukuncin wanzamin da ya yi ƙaho? Duka za mu zo muku da wannan hukunce-hukuncen daga cikin kitabu wa sunna. Ina fata an gane. Abin da ya sa na ɗauko wannan karatun ba don kuma ba, ba haka na yi niyan in ɗauko ba. Na gani ne da yawa mutanenmu suna yin azumi amma ba su san hukunce-hukuncen azumin ba. Ina fata an gane. Jama'a, a kula sosai. Allah bai ba wa wasu al'ummai watan Ramadana ba sai al'ummar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwana 30 cicif ɗin nan ba na wasa ba ne. Ba na wasa ba ne. Tsadan kowane rana ɗaya ya fi kwana 500,000 na sauran kwanakin. Ina fata an gane tsadar rana ɗaya. To a wannan ranar in baka ribanci yau ɗin ba, goben ma zai baka wahalar ribanta. Ka koyi ibada. Ka koyi ibada. Ka koyi azkar, ka koyi aurat. Ina fata an gane. Ka ɗauki adadi na istighfari. A baka yi ba kullum istighfarin nan ka yi kamar 2000 uku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka yi kamar 2000 ko uku. Ka karanta Qur'ani ko izu 1 ko izu 2, ma tayassara ilaika. Ina fata an gane. Ka yi ƙoƙarin kai sadaka ko da da dabino ɗaya ne. A ina ciyar da gidana. Eh, sadakan gidanka ma daban ne. Kai wani sadaka ko da na fiye wata ɗaya ne. An gane karatu ko? Wallahi idan muka tafi haka za mu ribanci. Na gaya muku ai, za mu gaya muku fada'il na wannan watan sai ka kama baki. Allah Allah fa, al'umman da suke gabata da suka ga falalan watan Ramadana, annabawansu suka gani, suke Allah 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 ya riskar da su, da su za a yi. Yau ka samu azumi ka ɗauke shi wofi, kana zamanin wasa ne. Warin bakin mai azumi fa, manzon Allah yana kwatantawa ya ce Allah ya fi son sa fiye da miski. Kai ka ɗauki warin, warin ma halitta ne, warin bakin kaɗan kuma ibada ne shi ma. To ɗan adam wanda ya ga kansa a cikin watan Ramadana kawai zababbe ne a gurin Allah, wallahi zababbe ne, sai dai shi zai cutar da kansa. ‘Yan uwa, ba za mu tsawaita ba saboda yanayin lokaci. Sauran minti ina ga bai wuce 10 ba, za mu amsa tambaya ɗaya. Na'am. E, addu'an da za a yi za mu bayar, za mu amsa tambaya ɗaya, za mu yi addu'a mu tashi, ko tambaya guda biyu. Da Allah ku tuna min lokacin, kar mu wuce lokacin. A tambaya ba haka za a yi mana ba fa, rubutawa za a yi a kawo karanta. Wanda na samu ma message aka tura mu, in ba haka ba da ba zan karanta ba. Ba karatun gargajiya muke ba fa. Wanda ya yi tambayan cewa ya yi, ya ɗauki azumi, ya yi niyan azumi, an tashi da shi a wannan azumin fa, ya ce an tashi da shi, amma ya sadu da iyalinsa cikin daren, bai yi wanka ba, bacci ya ɗauke shi, bai ga kansa ba sai ƙarfe 7 na safe, bai ma sallah asuba ba kenan. Yaya hukuncin azumin yake? Shine tambayan da yayi. Yana can Mairi ne, da a nan yake da sauƙi, amma zai ji karatun ai gobe. Irin wannan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya koyar da mu, darin addinin musulunci kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yana da azumi ya sadu da iyalinsa ko kuma ya ga mani a gabansa, Ina fata an gane. Amma lokacin kuma ba lokacin sahur ba ne, azuminsa yana nan. Amma na alfijir bai keto ba, azuminsa yana nan. To bai samu ya yi wanka ba, me hukuncinsa? Har alfijir ɗin ya keta, har aka yi sallar asuba bai yi wanka ba, azuminsa yana nan. Matsalarsa kawai bai yi sallar asuba ba ne. Ina fata an gane. Azuminsa yana nan, ba abin da ya taba azuminsa. To wannan tambayan an riga an amsa. Sayyada Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce so da yawa hakan yana faruwa a cikin sahaba da ma tabi'ai, kuma azumin su yana nan, manzon Allah bai haramta azumin su ba. Ina fata an gane. Kai in ka bi manzon Allah ka ji daɗi fa, babu wani hukuncin da zai baka wahala. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu, idan kun bi shi kun shirya. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Allah ya saka wa manzon Allah. To tambaya ta biyu, lokaci bai ba ko musata? Ku daga mun hannu fa, ka san ni in na fara karatu bana tsayawa. Yawa, a gurguje tambaya na biyu, mace ce ita ma ta amsa, ta ba da tambayar. Ina ga kamar na yi karatun ma yanzu a cikin abubuwan da na karanta. Tana shayarwa, mijinta baya kawo mata diet, abinci masu kyau na gina jiki. Tana shayarwa kuma 'yan biyu ne da ita. Wannan 'yan biyun kun san shayar da su yana ba mata wahala. 'Yan ɗayan ma ya aka kare a yanzu? Yunwa ya shiga jikin mutane malam. 'Yan Najeriya ai inda za a buɗe aljanna mu ne da farko za mu fara shiga. Na rantse da Allah, wahalan da aka ba mu a Najeriya nan ba, ai in muka je direct kawai aljanna za mu tafi. Allah ya sa kuma hakan ne. Mace fa nononta baya zuwa saboda yunwa. Halin da mutane suke ciki fa na kai a kasan nan, yunwa malam. Shawaran da ni kullum nake bawa 'yan gwamnati shine gwara a daina kwalta, a daina yin komai, gine-gine duk a daina. Kawai wannan shekaran gaba ɗaya a dukufa akan abinci. Kudin da za a yi kwalta a sayi abinci, kuɗin da za a yi gine-gine a sayi abinci, a dakatar shekara ɗayan nan gaba ɗaya mu gani yunwan nan za a yaƙe ta ko ba za a yaƙe ta ba. Ɗan Najeriya ya ji yunwa? Allah ya sauke. Abin kunya ne wallahi. Shine wani yaro da muka tafi Saudiya da shi wancan azumin da ya wuce, da yake ba mu samu ma mun yi tafsir sosai ba, da muka tafi, da muka je muka yi ziyara daga Madina, muka dawo masauki, muka ce aje a sayi abinci, aka sayi abinci, aka kawo abincin gashi a wadace, kowa da abincinsa daban-daban. Aka ci, ya ci kazan nan, ya ci kazan nan, sai ce wannan zan aje shi, in na je na dawo a masallaci zan ci. Sai na yi dariya, na ce ka tuna Najeriya kenan. Na ce ai ka jefa shi a kwandon shara. Kazan, na ce kazan. Ya yi mamaki, shi zuwansa na farko ne, amma daga ƙarshe ai da shi ake jefa kaza a kwandon shara. Ya ce kai bulari baradiya. Najeriya ba akwai albarkan, sai wasu ne suka, ka gane ai, yawwa, suke tasarrufi a cikin dukiyar mutane. Mutum ya saci kuɗi ya je ya aje ba nasare, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, ya ci kuɗin musulmai. Ƙauyenku babu borehole, ƙauyenku ba wuta, ka je kana da estate a American tada korwai baraba. Wannan ai rashin imani ne ai. Wallahi rashin imani ne. Ba noma kai ba, ba kasuwa kai ba, haka kawai ka ibi kuɗi ka je ka aje shi. Turawa suna cin kuɗin mutane. In ƙasar ku da yanzu ka duba akwai mai jiki ne a cikin nan? Dan Allah ka dube mu duka. Eh? Yanzu ka duba fa, ka duba nan. Dukkan mu mutanen nan fa, kowa fa mai jiki ne a ka'ida. Rangayi sai na. Wallahi Allah, da za ka ga, da shekaru kamar 20 da ya wuce in ka zo Borno, masu tumbi za ka ringa gani. Yanzu ina mai tumbin ma? To mace mai shayarwa, ina fata an gane, mace mai shayarwa in babu abinci za ta iya aje azuminta domin Kada ta cutar da ɗanta, ta cutar da kanta. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Kuskuren mu, Allah ya gafarta mana. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Makaranta Fatiha kafa uku, Alam Nashra kafa uku. Allah ya mana buɗi na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Amin akramakallah. Amin.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس للناس وأهل الناس وحرنا ورحمنا وكلنا ولا. صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بجميع الحاجات وتطهرنا من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات وبعد الممات.